Akwai mutanen da suke amfani da Facebook, amma kwata-kwata za ka ga ba sa so a dinga ganin su online, ko kuma me, suna ɓoye kansu don kada mutane su gane su suna online, ko kuma a yi noticing wani activity ɗinsu a social media. To, a wannan bidiyon zan nuna maka yadda duk lokacin da ka hau Facebook ɗinka za ka iya ɓoye kanka, ba wanda zai iya ganin kan cewa kana online, alama wannan green dot ɗin nan ya nuna kan cewa kana online, saboda wani in ya ga kana online, maybe zai ta turo maka saƙo, kai kuma ba lalle a lokacin da yake tura saƙon kana online ɗin ba. A wannan danna nuna muku. Abu na farko, idan ka zo ka shiga cikin Facebook ɗinka, sai ka zo nan gurin ka danna. Kana danna, sai ka yi ƙasa, ga guri da aka rubuta settings, sai ka zo ka danna akan settings. Kana dannawa, sai ka yi ƙasa. Kana yi wa ƙasa, ga gurin active status, sai ka danna a kai, sai ka zo sai ka kashe kanka a nan, sai ka kashe wannan. To, idan ka kashe, ba wanda zai iya ganin ka a lokacin da kake online har kai ka gama Facebook ɗinka. Babu wanda zai gane kan cewa kana online, kuma za ka yi duk wani abu da ake da Facebook ɗin ba tare da mutane sun gano kana online ɗin ba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da ku min sharing, sannan ku yi following shafi na yadda za ku dinga samun irin wayannan shirye-shiryen. Na gode.